Warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Awwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mukoyi Crypto TV channel. To yau bidiyon mu ne ko in ce class mu ne yau ga waɗanda suke cikin wannan group na VIP. So abin da muka yi ne za mu ɗan maimaita yanzu. Mun riga mun yi shi, so amma duba da yanayin waɗanda suka yi joining da wuri, ko in ce kwana-kwanan nan, ko in ce daga baya, shine yanzu za mu yi bayani akan ainihin wannan application. Dama na gaya mana wannan app baya cikin Play Store domin sun riga sun cire shi. Yanzu in ka zo misali kai haka, ka zo ka ce misali Trust, ka rubuta shi Trust Remit, ka rubuta shi Trust Remit, ka rubuta haka misali, za ka ga app ɗin baya ciki. Nan ma in ka rubuta shi misali Trust Remit Africa, Africa, gashi nan. Za ga still dai a wallet ɗin akwai wani baya cikin wannan application domin an riga an cire shi daga ciki. So yanzu abin da za ka yi kawai shine, abin da kawai za ka yi yanzu shine sai ka je ka yi head over to their website, sai ka zo ka buɗe browser ka kamar haka. Ka danna, in ka buɗe browser ka sai ka rubuta Trust Remit. Gashi nan, in baka san ya yake ba full ɗin sai ka rubuta, sorry, Trust, gashi nan Trust, gashi nan, sai ka buɗe shi trustremit.africa. Gashi nan ka riga ka buɗe. To kawai da ka zo abin da za ka yi, ba ruwanka da ko'ina nan gurin, gashi na buɗe nan gurin. To abin da zan fara yanzu, zan koma cikin Binance, zan ɗauko wanda zan yi P2P da shi. Za ka shiga cikin Binance ɗinka, shine Binance, sai ka dawo ka ɗebo cikin Binance. Yauwa, to wannan ita ce kasuwar Binance kenan wacce ake hada-hadar siya da siyar na kowane irin kuɗi. Kawai ka kaddara nan a cikin Wapa kake, tunda a Kano ita ce babbar kasuwar canji. To ka ɗau kaddara cewa a nan a Wapa kake, nan duk masu siyar da dala ne irin na bakin hanyar nan, nan kuma masu siya ne mu da muke zuwa kenan. Gashi nan buy and sell. To kawai tunda yanzu yana kan GBP, sai ka dawo kan nan gurin, tunda Trust Remit tana amfani da Ghanaian shilling ne. Sai ka zo, okay, sorry, GHS, sai ka zo ka zaɓi wannan GHS ɗin, sai ka danna direct, kai tsaye nan ɗin zai canja maka, zai koma GHS. To sai ka zo nan gurin da aka sa filter, sai ka danna, sai ka rubuta misali ne ina son sai 295, sai in danna, sai in zo in zaɓi MoMo, sai na ce to ya yi filtering shi nan, sorry, sorry, in zo in danna 295, danna, sai in danna yes. To kai tsaye ya riga ya mun gaba ɗaya. Waɗannan duk masu aiki da MoMo ne. Sai in zo in danna na saman nan buy, tunda na duba 95. Okay, sorry, before nan kai checking how many trades yayi. Ga wannan yayi trade 319 ne, amma yana da 94.3 H rate. So kawai sai ka danna shi saboda wannan is good, is very good to trade with Adam sunan shi. Sai ka zo ka danna. Bayan ka zo ka danna, sai ka zo nan gurin, sai ka rubuta amount da zaka siya, sai ka rubuta amount da zaka siya. Kun ga nan shine amount ɗin GHS da yake da shi. Ga limit ɗinsa from 14 to 21,700, 2177.91. To wannan shine. To kawai sai ka rubuta misali 294. In a 294 za a bani $45 kenan, sai na danna buy. So amma before nan za ka je ka duba terms and condition ɗinsa. Sai ka duba wannan, already bai sa mana terms and condition ba, kawai ya rubuta mana "provide transaction ID", saboda a terms and condition ɗinsa bai ce mana baya karɓan wannan ba. Shine abin da na manta ban nuna mana ba. Bari in koma ku gani, bari ku ga terms and condition ɗinsa. Ku gani, "I do not accept Eversend." Wannan shine kawai terms ɗinsa, baya karɓan Eversend. So sai ka kula da wannan terms and condition ɗin, me yake, menene da menene baya karɓa. Idan har ya ce ma baya karɓan money from Trust Remit, to in ka tura mai za ku samu matsala. To yanzu tun da dai Eversend ne baya karɓa, sai in koma cikin order ta. Na koma cikin order ta, sai na buɗe shi pending payment, sai na buɗe, sai na ce to payment method, a gashi nan. To wannan number ita ce kawai abin da kake buƙata, duk wannan abin. To sai ka zo sai ka kwafe ta. To ka gama da nan ɓangaren kenan. Ga time ɗinka da kake gani nan shine ya pay the seller. Ga amount time ɗin da nake da shi, ina da 30 minutes. Ga abin da zan biya 294, shine abin da zan tura masa. To wannan shine. So kar ka taɓa nan gurin har sai ka gama tura kuɗin. To sai in koma ainihin Trust Remit ɗina. To a nan ne zan tura kuɗin kuma. Yanzu na riga na yi order ne, zan tura kuɗin. To bari in tsayar da bidiyo yanzu in login, sai na nuna mana. Yauwa, to gashi nan na shiga na yi login, account ɗina is pending kamar yadda kuke gani. To ba ruwana da nan, ba ruwa da nan, kawai nan zan zo in danna continue. Wajen bank ka bar shi a nan, bank account. So gashi nan na zo na tura, sai nan gurin sai na zo na rubuta amount na kuɗi da zan rubuta. Sai in rubuta 48, inda dama 294 zan tura masa. Ba wani abu dan na tura 295 ɗin. Gashi nan, gashi nan, nan money ka bar shi dama a MTN, gashi nan shine, ba ruwanka da wannan, ka bar shi. Visa card, Mastercard ka bar shi a nan a haka. To gashi nan in ka kula, nan shine abin da zaka tura, gashi nan in dollar. Nan kuma shine abin da shi wanda zan tura wa ɗin zai gani. Zaka ƙara GHS ko guda ɗaya ne saboda tsaro.
Money, that is mobile money shine ya kasance nan kake turawa. Visa/Master ya kasance da katin ka kai. Gashi nan sun ce ma fee ɗinka 2.40 shine dollar transfer fee ɗin. Suka ce transfer time gashi nan within minutes zai je masa. Total to pay gashi nan zan biya 5.04 shine abin da zan biya, kuɗin dala ɗin da zan biya. A wannan shine anan amount ɗin kenan. So recipient ɗin abin da zai samu shine zai samu 295.22 GHS shine abin da zai samu. To kawai sai in danna continue. Idan na danna continue, in kana da recipient zai nuna maka anan wannan shine recipient in ka taɓa adding ɗin shi. In kuma baka taɓa adding ba, sai ka zo nan gurin ka ce add recipient, sai ka sa suna, amma duk ba sai ka saka komai ba. In ka ga dama kawai ka zo nan gurin ka sa wasu, za ka iya yin adding da kanta, ka rubuta duk abin da ka ga dama. Amma in ka ce sunansa za ka kwafo da zai baka a wahala, ko kuma ka shigar da information ɗinka gaba ɗaya a nan gurin. Kawai information ɗinka za ka shigar, sai ka ce add, ka shigar da information ɗinka, first name ɗinka, last name ɗinka, email address ɗinka, phone number ka, city ɗinka, town ɗinka, country prefix ɗinka, country naka, sai postal code. Kawai ka shigar ka ce add naka, za ka shigar komai komai kamar yadda kuke gani. Ni ma nan nawa ne, na riga na shigar, gashi nan komai da komai. To sai ka koma baya. In ka gama shigarwa kenan, gashi nan komai ya nuna maka daidai da daidai, kuna gani akan shi. To sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi recipient ɗin, ka zo ka taɓa kan recipient ɗin, to shine zai kawo ka inda zaka tura kuɗi. Sai suka ce sending money to Awwal Ali Umar. To kawai abin da suke so, number waya suke buƙata. Kun ga da yake sunana ne komai da komai shine. To sai in saka nan haka, sai ka zaɓi MoMo bayan ka canja nan. A nan shine zaka zo ka sa number waya, account number or mobile phone. To wannan number wayar tashi shine account number ɗinsa, gashi nan. To sai ka zo ka rubuta reason for the transfer, sai ka ce business. Gashi nan misali, kun ga gashi inda zan tura kuɗin. Sai suka ce you send $1. Okay, sorry, na canja wancan abin ya canju. A wancan abin ya canju. So gashi nan suka ce you change, saboda bayan nan da na yi ɗazu shine ya ɗan ba mu matsala. To yanzu bari in koma daga bayan ku gani da amount da nace zan tura, 48. Gashi nan shine abin da zan tura, order da na yake na. Sai na danna continue, sai na zo na taɓa kan nan gurin da aka sa wannan, sai na taɓa, sai na shigar da number wayarsa. Na shigar da number nan, sai na rubuta reason business misali, ya danganta da abin da zaka sa. Sai na zo na taɓa proceed. Na gama shigar da komai, account number ta shiga ya ka tabbata daidai ce da wacce ka kwafo a can wajen P2P. Sai na danna proceed. Okay, sorry, ban zaɓi network ba. Gashi nan sai na danna proceed. To gashi nan kun gani wannan destination ga gurin, wannan ita ce account number da zan turawa. Ka tabbata ta yi daidai da wancan account number da ka kwafo ta Binance, kun ganta nan. To shine zan tura ta, gashi nan zan tura ta, gashi nan. To kun gani komai da komai. Nan ma suka ƙara ma bayani, service name gashi nan, mobile money gashi nan, kun gani suka ce ya gashi nan recipient name, wannan sunana ne dama na gaya muku. Number waya ce kawai tasa, saboda ba zan tsaya ɓata lokacin saka sunansa da wani abubuwa ba, tunda wannan duk ba daidai ba, dole bane. Destination name gashi nan 100, destination number gashi number wayarsa daidai ce, reason gashi business, recipient get ga abin da zai samu through mobile money, you sent na tura 48, they get 295, amma na yi order 294 ne, sai na ƙara musu guda ɗaya. Exchange rate gashi nan 1 is equals to 6.115, duk dala ɗaya suna siyar da ita 6.15 GHS. Estimated fee gashi nan 2.40 shine fee ɗin da za a caje ni, dala 2.40. Payment method kuma gashi nan Master/Visa. Total to pay ga abin da zan biya nan 5.40. Gashi nan they will receive ga abin da za su receive nan 295.22. Sai suka ce estimated time within minute. To kawai sai na zo na danna pay. Gashi na danna pay. Gashi nan na riga na danna pay. Idan kana so ka samu wasu payment method ɗin, za ka zo ka danna nan. Amma idan dai da katin ka za ka biya ne da komai, sai ka zo ka danna a pay. Zai kai ka wurin kati yanzu yanzu nan. Gashi nan ya kawo ni. To nan wajen symbol ɗin Mastercard ne, nan Visa. Sai ka duba wani katin ne a hannunka yanzu, sai ka danna. To yanzu dai wanda zan yi amfani da shi Visa ne, duk da na cinye limit ɗinsa, na yi ne kawai wannan for demonstration. Gashi nan. To nan gurin za ka zo ka shigar da card number ɗin, nan ka shigar da expiry date, nan ka shigar da month ɗin, sannan nan CVV, nambobin bayan katin ka su ne za ka saka. Yauwa, yanzu gashi nan kuna gani, na gama shigar da nambobin katin na, komai da komai na shigar da su. Na shigar. To yanzu kawai sai ka zo ka danna pay ɗin nan, ga shi nan. In ka jawo abin ka, kun ga na shigar da number, sai ka zo ka danna pay. Shi nan sai ka zo ka danna pay. Zai kai ka wajen OTP. Gashi nan. Kar ku manta kuna tare da Auwal Ali Umar, kuma mamallakin wannan channel. To duk wanda yake da interest na shiga VIP dai, still ƙofa a buɗe take, za ka iya magana ta wannan. Sai ka danna next.